Galiban ne ko sai an bugo sama. Yau aka ce kana shugaban kaza, to ka yi amfani da lokacin ka ka gina kaza. Kana kan kujera, ka tsaya ka yi abin da ya dace kafin ka sauka, ka dawo kana nadama. Inda ina nan yanzu da na sa hannu, da na sa muku hannu a wuri kaza. Da na sama muku fuloti kaza. Ai ka gani fulotin da za a sama muku iyakace ku biya kuɗin ka'ida. Ga kuɗin ka'ida, ga kuɗin ka'ida, ga kuɗin ka'ida. Kaga zan iya bi in muku hanya in rarroƙa muku a sama muku fuloti 50 a wuri ɗaya. Ko 20 aƙalla a wuri guda ɗaya. Amma za ku biya. A yanzu ko inda za ku samu fuloti huɗu a wuri guda ɗaya, sai dai ku bi ku saya a hannun mutane. Wancan ku za ku iya saye, an ba wani, an ba a sa sunayen mutane, an ba Mudi, an ba Ahmadu, an ba Muhammadu, an ba Daudu, an ba wane ne, a tara gaba ɗaya, wannan su tara su kawai. Sai a rubuta kawai ya zama wuri guda ɗaya. Sai ku damfara makaranta. Can asali tun da ake ba ruwansu da addini, kayan sayarwa ne, to mun saya. Mu je mu kashe kuɗi a canza mana takardun wurin. Wurin na kwana na eh, amma muna neman canji saboda mu ma 'yan Najeriya ne, muna da addini za mu yi, tunda muna da haƙƙi, tunda ba a ba mu wurin addini ba. Floti biyu ya yi mana kaɗan. Yadda muke yaushe za mu yi masa in mun tare hanya muna sallah ba zargi mu ake ba. To amma ga da kuɗin mu za mu saya. Kaga a lokacin nan zai yi irin wa'annan duka cuku-cukun lokaci guda yi da kansa, ko kuɗi ne a bashi. Ibn waqatihi. A yanzu ɗin nan misalin kana matashi, ɗan lokacin ka ne ka tsaya kai abin da matasanci ake nema a tashi ba, a tashi. Ba za ka ce a yanzu ba saboda kai abin nan ne za ka dinga azumin Annabi Dawudu. Kaman ka dai azumin Dawudu ba naka ba ne ba yanzu. Yanzu ana neman ka a wurin aiki, aikin ƙwaƙwalwarka, hadda ta abubuwa, ba wai haddan Ƙur'ani ba kaɗai ba, haddan Larabci, haddan menene, haddan Ƙur'ani, haddan hadisi. Ainihin kamar yadda kana jin magabatan ka, wannan na da hadisi 1000, wannan na da miliyan 1, wannan na da mai bayan Ƙur'ani, bayan kaza duka, wancan tana da kaza, wannan na da kaza, ɗan waƙatihi ne. Nan gaba shekara 50 nan gaba kila ba ka iya motsi, ko kana motsi an kewaye ka ta ko'ina. Malam me kaza, malam waye kaza, malam ya aka yi, malam wane ne wane ne. In aka zo sai dai ka gaji ka gudu ka bar jama'a. Ana nema ta ko'ina, to aka wa gari babu. Kaga a yanzu a lokacin nan ga jama'a sun taru, sai dai kai ta ga musu shirme. Dole ka ƙirƙiro yadda za ka ba su abin nan, ka ƙara ko ka rage ko ka zauna ka dinga ba su dariya, da haka za ka riƙe su. Ko ka riƙe su kai kaza, ba za ka yi wani abu da zai amfanar da su ba. Amma kana ƙaramin nan ka goge akan kaza, ka zauna da tsofaffi, ka ga yadda suke gudanar da kaza, ka ga inda suke cizon yatsa suna kaza, kai ko sai kai shiru. Su gama cizon yatsansa, in kuka ya kama ku yi tare, amma kana nan kana Allah ya kai da ga harawa. A yanzu ko an bani ba zan iya yin komai akai ba. A bari ma a ba su kawai, lokaci zai zo ta inda in aka bani za a ga abin da zan yi. Ka tana da kayan aiki, kowanne irin abu ka cancanci mafi yawan wuraren cancanta, mutum ba zai iya haɗa duka ba. Amma dai akwai inda zai amfani, in ya tashi amfani a wurin zai amfani mai kyau, yana da ɗan lokacinsa ne. Dattijo yanzu shi kuma ya tashi ya ce to zai yi aiki iri kaza, zai shugabanci iri kaza, kaga ba nashi ne ba, ga abin da ya kamata yi ko kuma ga irin kayan da yake da shi. To yasa duk masanin Allah ɗan lokacinsa ne. Addini, sallah, azumi, zakka, wannan wajibi ne koyaushe za ka yi su, amma akwai ƙari a kai. Za ka ga inda za ka yi taimako babu kuɗi. Kuma kai ba karatu kai ba, in babu wannan a samu wannan, kada mutum ya tabe. In ka ga baka da kwakwalwan karatu ne mai kuɗi ka ajiye. Don haka kaga wanda izo daga wani gari karatu ɗan lokacinsa ne, ba zai tafi a cikin gashi ka zo karatu kuma ka tafi yawace yawace, abokai menene kalle kalle, duk ba naka ne ba. Ɗan lokacin ka ne, ka yi sallama da babanka, babanka je je karatu, karatu za ka je na addini, je ka. Allah ya ma albarka. Ina da gona amma 20 ka zan noma gona ta. Ina da haƙƙi ka je min gona.
Ina da shanu, saboda haka nan amma je ka abunka. Yanzu duk shanu naku ne, ya rage in mutu su koma hannunku, amma tafi karatun ba komai. Za ka je ka dawo ne, shanu za su ƙara albarka. Kaga yanzu maimakon a tanade ka kai kiwon shanu, sai ka haɗa biyu. Kai kiwon shanu, kai kiwon mutane, har kai kiwon maƙota. Saboda haka nan idan ka zo karatun ka zauna karatu, ka yi karatun. Ba maganan hi isa ka zaɓa muku ya kamata a haɗa sallah ba za a haɗa sallah ba. Saboda abu nan inda don ta dattawa dattawa nan ko da dattawa ma sun ɗanɗani daɗin karatun ba za su yadda a haɗa ba. Ba yadda za a yi dattijo ya taso daga uwa duniya ya zo zai yi karatu, sannan ka ce masa haɗa sallah za ku yi. Kuma haɗa sallah za ku yi, eh, kuma haɗa sallah za ku yi, to ku haɗa. Amma gobe shi man ya gadiri ba zai zo ba. Sai haɗa sallah unguwansu. To haka har an yadda muku ga abun da to ba zai yi ba ko ku ce bari ku koma gida, za ku yi girki, za ku yi kaza, za ku yi kaza irin baki. Yan gida kuma a garin ku ne, bai kamata baƙi su zo su fi ku dagiya ba. Don haka masanin Allah ko yaro ko babba ɗan lokacinsa ne, yakan yi amfani da zamaninsa, a yanzu kaza ake nema a gare shi. Shi kenan. Haka. Eh, tada'uka to kaga me? Eh? Gaba ɗaya ne? Me to? Na gan shi. Nan ne wurin ɗin ko? Saboda kana zama da mai ilimi na addini zai kira ka ainihin daga 7 zuwa 7. Eh? Ai, bakwai a rage ɗaya to. Bakwai ku rage ɗaya. Ku ajiye wata ran zai muku amfani. Daga 6 zuwa 6. Kaga zai kira ka daga wani mummunan aiki da kake ciki sai ya ɗora ka akan wani kyakkyawan aiki. Kaga ɗaya biyu haka har aka yi na shida haka. In ka lura ai na ɗaya ya kira ka daga shakka. Kaga shakka masifa, dukkan masifa mutum shakka addini. Ya ɗora ka akan abin da yake yaƙini, abin da kake yanzu baka shakkarsa. To ai shikenan.
Ya ci lokaci kenan gaba ɗaya daga yini daga safiya zuwa yini.
Wanne?
Shi majalisa wannan arifi ma'ana.
Ai ma arifu can ka koma baka ga mana ka koma ba. Na gane dai shafin ba, na gane. Ka gane ko al'arif mai al'arifu kage ibn waqtihi. To ai shine rayuwar shi gaba ɗaya, shi abinda ake so ya nuna maka nan ka fahimta kowanne da irin zamaninsa. Shine kowanne da zamaninsa, kai ma za a iya baka irin na wancan. Misalin maimakon yanzu kullum azumi na Dawudu akwai lada, amma azumi ba shi dace da kai ba yanzu. Tafi gona, tafi kasuwa. Je ka wuni a gona, daga maimakon ka wuni kana azumin Alhamis ya zama ka nemi wani ka zauna, sai dai ka ba da kuɗi a gonarka a je a yi ma abin da aka ma iyakaci ka dawo ka dinga zage-zage sun cuce ka. Bar azumin Alhamis, tafi gonan ka wuni. Yin wuninka a gona ya fi lada daga azumi. Tunda a gonan nan abin da za ka samu aƙalla za ka cire zakka. Inda duk ka samu buhu 1,000, kai ko da 100 ka samu, kaga buhu 10 kenan. Al'umma annabi sun fa'idanta. Shin mutane ka ciyar? A'a, fi sabilillahi kaga yayi rauni ka ɗauka kai shi fi sabilillahi, duk zai ba amfani, ya fi amfanin azumi. Kana koyarwa, kana daidai da ka shiga aji, ka shiga ka fita ka yi faɗa bakin ka yi kumfa, wani wurin ma sai ka fita da gudu. In ta kama ka fita da gudu. Tunda mai koyar da yara dole zama haka. Wani wurin ka fita da gudu ya fi ka yi azumi ka zo ka langwabe a ofis. In an maka magana ce azumi nake ji, azumi na yau na ji shi. Ban yi sahur ba. Ka sha ruwa ya fi ka yi azumi ran nan. Kaga ibn waqtihi. Shi ne ake nufi kowanne zamani da abun da za ka yi wanda ya fi dacewa da kai.
Kaga yanzu nan gaban kai irin wani tsofa, in ba taimakon Allah ka samu na daban ba, kana da mota ko Allah ya azurta ka da ƴaƴa masu maka ɗa'a, ka zo karatu sai baka wala an yi ruwan nan. Amma kana da ƴaƴa masu ɗa'a, kai za a ɗauko mota, baba yau ne zan kai ka masallaci. Kaga lokacin za ka ji kaman kai sajjadatu shukuri. A buɗe mota, kila a ɗauko laima, a biyo ka da laima ka shiga cikin ainihin a wannan motar, shi kuma a zuciyarsa ina ga zai samu aljanna. Ya yi wa babansa hidima. Ba ma yana neman mai masa hidima ba, zai samu aljanna, ya yi wa babansa hidima. Allah ya baka irin wannan. A biyo ka da laima a shigar da kai cikin masallaci, ya koma ya kukkulle mota. Ya aje ma littafi in karatu ake. In ma zama za ka kai tasbihi, ya ɗauko ka ya ajiye ka saboda ka samu sallar isha a jam'i. Ka samu lada daraja 28. Ai bakwai kai, yau ƙarawa nake. Daraja 27, wannan haka ɗan lokacin sa ne, a lokacin shine wannan zai maka, amma yanzu ha da ruwa da mai dole zaka iya tasowa ka tafi. Ibn waqatihi, zamanin ka zaka kalla, kana da kuɗi yanzu mai ya kamata kai kakka jeranta kanka cikin talakawa. An za a ba da sabil ce a tuna da mu, ko faɗan irin wannan a ce maka ko wasa kafi ƙarfin a ce ana zakka ce a tuna da mu a zakka. A tuna da mu a zakka, mu ne talakawa. Kana ƙasƙanta kanka, kana jefa kanka cikin masu buƙata. Kuma alhali ma ka jefa kanka cikin jahilai a addini. Za a ba da zakka ce gani a cin ƙawace na wuce cin zakka. Ko cewa aka ce zan baka zakka, ce na fi ƙarfin zakka, sai dai ka bani kyauta. Na fi ƙarfin zakka. Wannan maganan da kake, ƴaƴa za su je, a ƴaƴan abokai za su je, jikoki za su je, eh lalle ashe zakka, cin zakka na ƙasa ne, maimakon kana ce a tuna da ni, kaga su ma sai su ɗauka suna ganin girman ka, a tuna da mu a ba mu zakka. To haka. Sai a shiga na yau. Wanne? Tuntuni, ai tun shafin shekara nawa daidai littafi? Kabiru. Shekara na biyu kenan. To tun ranar farko hatta hoton nan yadda na fassara shi. Wannan kwanan ganyen nan yadda na fassara ga abin da ake nufi, sai dai in ba su san abin da suka yi ba suka sa hoton. Suka sa kalan kore, suka sa kalan fari, suka sa kalan ja, suka sa kalan baƙi a rubutun. Kowanne da saƙon da yake isarwa. Amma yanzu an riga an gama, amma kalman da ka tambaya abin da yake iksiru magani ne. Ba ko magani ana kiran shi magani amma sai an yi ba, sunadari ne. Wani mai tsadan gaske wanda in aka samu sunadarin aka haɗa shi, aka samu tarin ƙarafa aka zuba shi a ciki, zai mai da ƙarfe zinari. Shi ne sunadari, don haka yake sunadari. Wannan sunadarin da za a tara mutane su sha shi da sun zama mutane. Duk sun zama zinari. Amma mu a cikin wannan ga akwai karare. To kara ko bai zama zinari. Ko mai za ka cusa masa bai zama zinari. Sai dai in damfara za a yi a fenta shi da zinari, dinga cewa sai wannan karan zinari ne, in leƙa ya leƙa ya gani je kai macuci ne kai. In an tara sinadarai ƙarafa ƙanana ƙanana ko wanda aka tono daga farkon haƙuwan rami aka tace wannan ƙarfe ne, wannan an tace shi an tara shi. To inda za a ɗiga wancan ɗin a ɗiga shi a barbaɗa aka juya shi sai ga ya juya kuma zinari, kuma zinari ne haƙiƙi. Duk inda aka je za a sai da shi a matsayin zinari. Shine iksir. Da za a ɗiga, ai kaga tsamowa juz'i uku ne fa nan. Aka matse shi aka tace abin da ke ciki. A matsayin duk wanda aka ɗiga masa zai zama mutum na Allah, za a horar da wani mala'ika mala'ika. Tunda an ka dubi abin da ke ciki ko wannan ƙarshe abin da ake kanta sai a ce a'a, to me ake wai ana son mutane su zama mala'iku ne? Eh. Ana son ka zama mala'ika mala'ika sai dai zamewa. Tun da mutum in tsoron Allah sai zai tsoron Allah yana tashi daga ɗan adam ya koma mala'iku.
Idan mutum ya lalace, yana tashi daga ɗan adam ya koma dabba. Mutum na tsakiya. Idan ya lalace kan koma dabba sosai, illa yanka ne a ci ba a ci. Suna dabbobi ba akwai wanda ba a ci. Idan ya gyaru ya koma haka, yana tashi daga halin da ya koma mala'ika. Sai dai abin da ya sa ba zai ɗore a kai ba, sa'atan wa sa'a. Shi mala'ika mutum shaiɗan na yin sa'ansa. Don an haɗa su faɗa a duniya. Yana kwantan ɓauna ya shiga wa mutum, amma shi karan kansa ya san mutumin da yake bi. Akwai wanda in ya shige shi ya shiga kenan. Duk ko kai isti'aza duniyar nan ya dai ƙara samu wurin zama. Saboda akwai wata sifa a ciki magana ɗinsu da ke riƙe shi ya samu inda zai balance bai fita. Saboda ayyukan da kake, inda baka da irin wayannan ayyuka zai zame. Kana isti'aza zai zame ne kawai ya halaka. Da aka dole fita. Amma akwai in dai kana da wasu siffofi ko ka isti'aza ba zai fita ba. Yana cike saboda halin siffarka da kake aikata ya riƙe shi gam, ya samu inda ya samu balance ba zai zame ba. To haka, don haka iksiru wannan duk zukatan da ka sani aka ɗiga musu. Yanzu ko nan kaɗai to yau ne aka ce wannan suka zama zinarori, duk suka zama shabihun bil mala'ika. Ta kai idan mutum ya kai irin wannan siffan, kana matsayin mutum mala'ika na maka sallama. Ko a zamanin sahabbai irin su ba su da yawa. Eh, mutum ne sababi. Kakkamanta kana daga cikin masu magana sababi. Haka ba zai yi ba sai da sababi. Allah ke yi amma ta hanyar sababi. Allah ke mayar da mutum mala'ika amma ta sababi. Wanda bai da wannan sababin bai zama mala'ika.
Sai mutum ya dace shi ne.
A to wannan da kada mu zauna muna maimaita guda. Abu ne ba a samun sa sai an yi haka. Ana iya mai da in ka lura a Hausa fa, Bahaushe ke cewa duniya ba ta rago ba ce ba. Ko? Lahira za ta zama ta rago? Sai an yi ninki. Mai aikin duniya sai ya ninka shi a lahira da zai iya samun lahira. Farko duniya ga hanyoyi da ake bi a samu duniya nan barkatai, amma aljanna gaba da aka ce ba a karɓa, ba a ba mutum aljanna duk ma abin da zai ya gama abu biyu sai ya ba da abu biyu. Sai ya ba da rayuwarsa a addini, sai ya ba da dukiyarsa a addini, sannan zai samu aljanna. Kuma ka dube ta ko da ita duniya mushe ce, lahira mai rai ne. Saniya ce matacciya, illa masu neman ta da yawa, ga karnuka, ga shahuna, ga mikiyoyi, ga wane ne duk sun taru suna neman ta. Kuma sun ji labari ta faɗi za su ci. Saboda ka amma waccan ba a ma kama ta ba, a guje take. Ko da an ritsa da ita akwai faɗa. Dan kafin ka samu ƙwana saniyar gida ma ya aka kwashe da ita. Kaga yadda ake artabu da ita, ya tsammanin ka ɓauna. Ba ta wannan magaga misalan ne kasu yawa da Allah ya zama abun ba a ta kai abun ya fita labarin bai da daɗi. Aiki ne tukuru ka san aljanna ba za ka same ta ba sai ka jigata. Sai dai in an yi wata sa'a irin wata sa'a ba ta fa yawa ba kuma irin wannan sa'a. Ka yi yunƙuri za ka aikata kaza da niyya Allah ya gani kawai ka kife. Shi kenan ka samu. Ba wani akwai wanda je aljanna bai yi sallah ko ɗaya ba. Kawai ji'i abun nan ɗinsa kawai ji'i an yi kiran jihadi. Kai ce gaskiya ba zai bari wayannan mutane suka mutu ba ya musulunta. Yana musulunta kawai ida da kayan aiki ya je ya kife. Allah ya ce oh ya yi aiki ɗan ƙanƙani ya tafi aljanna. To kaga irin wannan sa'a kai baka ma tsammani ta. Sai dai ita sai dai kai ta du'a'i. Allah ka ba mu sa'a. Eh? Ban ji ba? Ya ba da rai, ya ba da. To ai wani wuri lokacin ba da ka samu inda zaka ba da rai ma haƙiƙanin haka din aiki ne. Sai sa'a ai.
Sa'a ne ran, ai ba kowa yake mutuwa akan addini ba. Zaɓi ne daga Allah. Ba ma musulmi ma ba kowa kan samu irin wannan ba. Musulmi ba kowa ke samu wannan ba. Sai wanda Allah ya zaɓa. Ba ga Khalid ba yayin da ya zo mutuwa, yi kuka, yi kuka, yi kuka, ce la ilaha illallah. Allah tsine matsoraci. Matsoraci ba, tsoro bai yi ba. Yace jikina babu inda babu rauni. In ma saran takobi, wa in ma harbin kifiya, wa in ma sukan mashi, wa in ma kifewa, wa in ma dukan sanda, wa in ma jifa, wa in ma wane ne, gaba ɗaya jikina babu inda babu rauni. Yau gashi zan yi mutuwa mai kiwo, mutuwar makiyayi. Ka san makiyayi bai da lafiya gida zai kwanta. Ya zo ya ga inda ake mutuwa asibiti. Zan yi mutuwan makiyayi wanda na nemi shahada a duk inda ake samun shahada Allah bai bani ba. To haka. Ku bari to mu ɗana. Manzilatu tauhidi, matsayin tauhidi. Qala Allah ta'ala, shahida Allah annahu la ilaha illa hu wal mala'ikatu wa ulul ilmi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shaida, ya sani lamarin nan babu wani abin bautawa na gaskiya sai shi. Duk wani abun da aka bautatawa ba da gaske ba ne ba, da shirme ne sai Allah. Wal mala'ikatu, mala'iku su ma sun shaida haka. Wa ulul ilmi, masana tauhidi, masana Allah, masana sunayen Allah, masana siffofin Allah su ma sun shaida haka. At-tauhidu awwalu da'watir rusuli. Tauhidi shine farkon kiran manzannin Allah. Wa awwalu manazilit tariqi shine farkon masauki zangon hanyar tafiya lahira. Sai aka bashi sai a ƙarshe. Shine farkon zango. Nan za a fara shiga hanya. Don da sai mutum ya yi kalmar shahada sannan zai tashi bi hanyar zuwa wurin Allah, zuwa aljanna. Wa awwalu maqamin yaqumu fihi saliku ila Allah ta'ala. Farkon matsaya zangon dai kenan ko tashar yaqumu fihi saliku, mai bauta zai cika shi wajen tafiya zuwa ga Allah. Tunda mushriki kishan tauhidi gaba ɗaya bai biyo ma hanya ba. Qala ta'ala ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Tabbas mun aiko rasulan fi kulli umma. Ba wata jama'a da ba a aiko mata manzo ba. Shi wannan manzon kiran su iri ɗaya, an ibudullaha, ko bautatawa Allah shi ɗai. Wajtanibu tagut, ko nesanci duk wani tsari da ba na Allah ba, duk wata biyayya ba ta Allah ba ita ce tagutu. Kaga taqdimi da ta'khiri aka yi, a kaɗaita Allah kaga shine la illallah. Wannan wajtanibu tagut shine la ilaha. Duk manzo kiran su kenan. Manzon ne farkon abin da za su kira mutane. Haka ko da'awa in ka je kana son da'awa ka ta yi ƙarfi ka yi abun nan, to abin da za ka fara kiran mutane tauhidi. Nan sai mutane san ba wai tauhidi wane kafiri ne, a'a ba ma kaza kafirci ne, kaza musulunci ne, ka dinga ƙaƙƙaƙulo irin wa'annan ƴan abubuwa da mutane suke aikata, kana kaza kafirci ne, kaza musulunci ne, ba shine da'awa ba. Kafirtawa ba shi ne ba. A'a, ka sanar da mutane zallan Allahn tuku, samuwansa. Daga nan ka zo ka sanar da mutane zallan aikace-aikacen Allah. Tun suna kallon nesa ka dawo da su kansu, wa fi anfusikum ayatu.
Afala tubsiruna. Idan tauhidin nan da kansu za su fara cewa wai Allah na mai yake so. Wannan Allah kai ya taimake mu. To yanzu mu me za mu yi irin wannan Allah? Wanda to ba ma maganan abu da ya za a yi mu gode masa. Da wanne harshe za a gode masa? Da magana ko da aiki? Kafin ka fara nuna masu to ga Allah na da haƙƙi kansa, kuma Allah na da jama'a, yana da bayi a nan. Ya sanya haƙƙi akan junansu, haƙƙin bawa akan bawa, haƙƙin bawa akan Allah, haƙƙin Allah akan bawa. To za ka sai a koma tsakanin na Allah ya fito tukuna. Ga haƙƙin Allah kaza, haƙƙin Allah kaza, haƙƙin Allah kaza. Ko da yake kafin can ka sanar musu da manzannin Allah ya faturo jakadu ma. Wannan jakadu su gaya mana ga abin da yake so, su yi mana bayani ga abin da baya so, su ja hankalinmu da mu kiyaye shi mu yi abin da yake son nan, su ja hankalinmu su nuna mana kai akwai hatsari saba masa. Su ma jakadu ne da suke kira bai su ba su hana mana abin da suke abin da duk suka hana mutane sun hana kansu, abin da duk suke nema aikata suna aikata shi. Don a san abin gaskiya ne to akwai wa'annan manzanni. Daga nan kaga lokacin nan ba maganan wannan ƙungiya kaza ne, wannan ƙungiya kaza ne, kuma kakka je kana sukan kungiyoyi. Ni ba ɗan kaza ne ba, ni ba ɗan kaza, a maganan ƙungiya ba ta ko kuka san kun ga maganan ƙungiyoyin nan ku ƙyale su, ba ƙungiya na zo da ita ba, amma musulunci na zo ni in nuna maku. In kun yadda ƙungiya inda ta yi daidai muna tare, inda ta yi kuskure ba ma tare. Duk ƙungiya ba ma'asumiya ce ba. Inda duk suka yi daidai muna tare, saboda suka zo suka bi Allah ba zan ce ban da kowa. Inda ba su bi Allah ba ba ma tare, ko da ku ƙungiyar mu ce. Saboda kanan kada ƙungiya ta dame ku. Musulunci an riga an mana sunansa tun kafin a haife mu, cewar wasammakumul muslimina. Mu musulmai ne, musulunci nake kira akan shi. Illai to ƙarƙashin karantarwar wa? Kaga muna son tunda kai dai baka zauna da annabi ba. Eh gaskiya ne. Ina nuna maku ƙarƙashin koyarwar Imamu Malik. Abin da yasa nace muku Imamu Malik shine ya zo ƙasan mu. Shine ya ɗauko addinin ya zo mana. Ba daga Abu Hanifa can yake gabaci. Shafi'i da Ahmad bin Hanbal wa'annan daga baya suka zo. Su ma suna ƙarƙashin wa'annan ne wanda ya riga su. Saboda kana mu ta nan Maliku muka sani da ɗaliban shi da kuma waɗanda suka na silsila, muna da silsilan daga kan annabi zuwa sahabbai zuwa tabi'ai malaman Maliku da tabi'an sahabban da suka karɓa daga su ga annabi zuwa har yau akwai su. Akwai littattafai rubutu da aka ware musamman wannan daga wannan zamani kaza malaman su ne kaza, zamani kaza malaman su ne kaza, zamani har zuwa yau ɗin nan ba a daina wannan rubutun ba. Shi irin wanda ta ɗora shi ake. Saboda haka nan wannan shine in kuna neman silsilan abun da nake koya muku ina ƙarƙashin Malikiya ne, tunda su ne asalin wanda suka kawo mana addini. Ba za mu raina su ba, muna fatan Allah ya ba su ladan su. Wanda duk ke raina na gabansa to hatta ma mutane ba su gama lalace ba, sai na farko suna tsinewa na baya. Da lokaci abu ya kwaɓe. Na baya da suka zo da na farko na baya suna du'a'i da suka gabata. Su ma wa'ina suna du'a'i, su ma wa'ina suna du'a'i har aka yi ga sahabbai. To saboda kana ni ba na so kan wa'annan wa'anda suka taso abun nan, amma makaranta ta Maliku ce shine farkon wanda ya tsaya ya jajirce ya turo ɗalibansa ko ɗaliban daga nan suka je wurinsa suka zauna suka koya suka goge suka zo suka koyar a nan. Ba za mu iya ce musu abun da suka yi ba daidai ba ne ba, mu ga abin da ke daidai. Eh, Su ma suna iya sabawa, amma su ma suna cewa za ka ga inda suka saba ɗan uwansa ya zo ya musu gyara. Duk akwai shi a rubuce. Saboda haka nan ba aikinmu ba mu ga kuskure mu gyara, ba aikinmu ne ba, aikinmu ina inda aka ce mu yi mu yi, ai me aka hana mu bari. In kuskure ne sai mu ja bakinmu mu shiru. Tilka ummatun qad khala laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Malikun kansa koyarwarsa abin da ke cewa duk wani mutum da ka sani a duniya ana karɓar maganarsa, amma ana soke a maida masa da wani. Sai ce sai mai wannan kabarin. Shi wannan mai kabarin ba a zaɓe a nashi. Duk abin da yake haka za a bi shi, duk abin da ya hana haka za a bashi. Amma duk wani mutum da ya zo daga baya zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Kaga Maliku ya fita. Ba shi ake bauta ba, ya riga ya jingina mu zuwa ga annabi. Da saboda haka nan wannan duk inda ka je kana irin wannan da aka zauna hadi a taso ma to me kaza fa, to me kaza bai kaza, sai ka ce musu mu yi karatu. Sai abin da karatu ya nuna mana. Duk abin da karatu ya nuna mana mu yi karatun tun da farkon zuwanka ne. Yanzu abun da nake so da ku kuma san Allah tukuna. Kuma tsaya musamman zan Allah tukuna girman su. Sannan daga nan mu san menene haƙƙin Allah mu bashi. Sannan mu san waye girman Allah da menene ɗinsa, duk za mu sani a wannan. Daga nan ibadodi za su biyo baya, za mu ga yadda za a yi. Maimakon yanzu mu zauna mu ce wane kuskure yake, wane, mu kuma tsaya mai karatu mai daidai. Na zaɓi duk abin da za mu yi a karance. To da haka wannan shine miftahu da'watir rusuli tauhidi. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم لرسوله, ma'aiki ya ce wa jakadansa Mu'adh bin Jabal, tunda dama shi Makka ga yadda ya zauna shekaru, Madina ga inda ya zauna shekaru, ga irin nau'in koyarwarsa, to manzon ma in zai tura shi ga abin da yake faɗi masa. Wa kada ba'athahu ila al-yamani, innaka ta'ti qauman ahla kitab, sallallahu alaihi wasallam. Wato irin wannan iliminsa da fasaharsa wasu ke ganin kamar ya san gaibi. Tunda in zai tura ka sai faɗa maka abin da ke garin. Zai ka iya sani mutane ne Kiristoci da Yahudawa. Ka duba wancan wanda aka ce koyar mun karanta da zafi abun in ka tsaya yana da ba da mamaki. Farkon shugaba da aka fara naɗawa a tura shi aka ce kai ne shugabansu, kai ne kaza, ko zo za mu aike ka ga jama'a ka tafi da su. Sai wajen takwas aka rubuta takarda aka ninke ya ce tafi in ka kwana biyu a hanya ka buɗe. Amma ga wajen inda za ka yi. Ya ku ɗauka tafiya suke su kwana su tashi, su kwana su tashi, bayan kwana biyu aka za yi jawabi. To yanzu annabi ya naɗa ni a kanku, ga saƙon da ya bani, mu je gari kaza mai suna Nakhala, hanya ce ta Ƙuraishawa. Ƙuraishawan nan kansan sun ƙwace mana gidaje, sun ƙona mana gidaje, sun kashe mana jama'a ‘yan uwa, sun ƙwace mana dukiyoyinmu, sun fiddo da mu daga garin da muna son garin. To tun da sun mana wannan cin mutunci su ma ba ko su gitta ta nan ba. Ku je ku nemo labarinsu. Saboda haka nan ya duba, ya ce amma ya ce kada in muku dole, ba zan muku dole ba a takardar. Wanda ya ga zai bi ni, za mu je neman mutanen nan, ka shirya za ka yi shahada to mu tafi. In kuma ka ga ba za ka iya ba, zo ka koma gida ka san hanya. Wanda ya yadda mu tafi tare, in ma duka ba za ku je ba, to ni zan ɗaura aniya za ni ne kare. Haka ya danna, suka danna. Kaka duba ya san wurin, suna ɗagawa a wurin dama ga hanya. Ga garin, suna bin hanyoyi suna neman labarin gari. Ba a yi wata wata ba mala sai ga tawagan Ƙuraishawa su huɗu.
Wasu ƙwari da kayan aiki da makamansu, amma sun ɗauko abinci. To shi ne kaga take an ci nasara. Suka kama na kamawa, suka make na makewa, mai sutalewa ya sutale. Sun kama biyu, ɗaya ya taurin kai suka rafke shi, na huɗu ya tsere. Suka kwaso kayansa suka ce gashi annabi. Ita ce ganima ta farko. Ba su taɓa komai ba. To kaga nan ya samu, to kaga in zaka je da'awa ya kamata ka san mutanen garin, hatta idan baka san da ka ɗan je ka ɗan zauna a cikin su ka kalle su tukuna, ko kuma zaka iya fahimtar daga ire-iren su na kusa da kai. In akwai ƙabilan zaka iya fahimtar su, halayen su da menene ɗin su. Ya kamata dai in ka je ba da'awa iri ɗaya bace ba. In ka shiga Kano za ka yi wa Kanawa da'awa, za ta bambanta ka shiga Jos za ka yi da'awa. Za ta bambanta za ka shiga Lafiyan Bare-bari ka yi da'awa a wurin. Za ta bambanta in ka shiga Benin. Za ta bambanta kila in ka je Enugu. Kayan aiki kaga zai kuma al'arifu ibn waqati. Kaga in ka je Kano da abin da za ka, ko kuma an kira ka in wa'azi ne jami'a, irin laccar da za ka tanada musu ta bambanta. Aka kira ka ‘yan kasuwa suka neme ka, ka zo ka yi musu lacca, to kiran da za ka yi musu zai bambanta. Duk musulunci ne, amma sigan yadda za ka kwashe su zai bambanta. Wa'incan makiyaya ne suka neme ka, suka tattaro suna neman ka, ka je ka wasu sigan da za ka ɗauke su da kalmomin da za ka dinga amfani da su sun bambanta da kalmomin da za ka dinga yi wa 'yan kasuwa. Kan al'arifu billahi Ibnu waqtihi. Wannan ya zama Ibnu zamanihi ma, Ibnu makanihi. To saboda ka gashi kaga ai annabi aka ce eh ce wannan ta'ati qauman ahlul kitab. Ka ganzu zaka shirya muƙabalar da zaka yi da su za ta bambanta. Mutane ne masu littafi, ba zallan mushrikai ne ba. Da kaga baka shiga cikin Ahlul kitabi kana bautan gunki ba kyau. Bautan gunki shirka ne, gunki kaza ne, dole mu koma ga Allah. Sai su ce au ka biyo mu. Wannan kiran ka da kyau, ba su canza komai. Falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi, ya zan farkon abun da zaka kira su zuwa gare shi ibadatullahi wahdahu. Kaga nan me aka tsallake? Ha? Me? Ha, abin da aka tsallake rububiyya. Ba za a ce ka zo ka nuna musu akwai Allah, Allah na da iko, Allah na kaza, sun riga sun san wannan. Ba ka fara kiran su zuwa ga kun ga Allah na da iko, Allah shi ke da sama, Allah shi ke da ƙasa, Allah shi halicce da halicce ka, shi ke ruwan sama, shi ke kaza, shi ke kaza, duk sun san wannan. To amma yanzu abun da yake musu matsala inda suka lalace, a'a ga Allah sun riga sun daddasa shugabanninsu da ake wala. Wancan kaza ne, wannan kaza ne, to sai ka tattara waɗannan shugabannin da suka nannaɗa, su ma sun dame su. Wa'annan malaman da ruhubanu ɗin sun ishe su. Don za a ɗauki komai a maidawa da Allah. Ila ibadatillahi wahdahu. Fa idza shahidu Allah ilaha illallah, idan sun tabbatar da babu wani abin bautawan gaske sai Allah. Kaga Annabi Isa ba abin bauta ne ba. Maryam mahaifiyarsa ba abin bauta ba ne ba. Uzairu ba dan Allah ba ne ba. Wane ne bishop malaman da aka naɗa ana musu bauta irin bautan da ake wa Allah, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillahi. Duka ka nuna musu wannan ba ke abun bauta Allah. Ta'alu ila kalimati sawa'in bainana wa bainakum Allah na'budu illa Allah. To wannan shine zaka fara kiransu zuwa gari, tunda mutane ne sun riga sun san Allah.
Wa anna Muhammadan Rasulullahi. Kuma lalle Annabi Muhammadu jakadan Allah ne. Jakada ne na Allah. To idan suka ga ka ɗauke wannan kafin ka shigar da wannan sai ka yi da gaske. Ba kawai za ka karanta ka wuce ba. A'a, dole ainihin idan mutum ya zo zai musulunta ka ci nasara, to sai ka yi a aikace. Ɗauko keranka. In ka ce la ilaha illallahu, na yadda babu wani abin bautawan gaskiya sai Allah, ce to ina keranka. Ya ɗauko keren na ya karya. Ina hoton Maryam, ya ɗauko ya yaga. Ina wane ne wane ne, gaba ɗaya ɗauko duka ya yaga, ya yakice, ya yar. Ta yanzu mai rage gaba ɗaya abun da ake wa Annabi Isa, da abun da ake wa Maryam, da abun da ake wa malaman nan, da abun da ake wa masu bautan nan, gabaki ɗaya yanzu mu mai da shi ga Allah. Allah kaɗai yanzu za mu yi waɗa. Ya yadda haka, to shi kenan. To yanzu ga na biyu. A yanzu sai ka yadda babu wasu mutane masu bautan Allah sai mai, babu wasu mutane masu ɗa'a ga Allah sai masu bautan Allah. So za ka haɗa kai da su. Wancan mutane masu bautan wani Allah, masu bautan Yesu, ba abokanka ba ne ba. Dole ka fita daga rukunin su ka dawo rukunin musulunci. Yanzu ka ga mu'amalolinka kaf za ka komo hannun musulmai. Ba a ce ka yi faɗa da yanka, je ka samu iyayenka. Ka faɗa musu, to baba, mama, a yanzu ne Allah ya taimake ni. Na yi wata fahimta, na fahimci Annabi Muhammadu. Zan koma in ci gaba da bin, na ma shiga yanzu na bin Annabi Muhammadu. Yanzu kun ga mun raba addini, ko Yesu kuke bi, ni ko Annabi nake bi. Don haka nan a yanzu mun raba, na fita daga cikin ku na koma cikin musulmai. Kada wani abu ya taso a gida na addini, mutuwa ko aure ko menene, a kira ni. Yanzu ba na cikin ku, sai dai ku kira ƴan uwanku. Ni idan mutuwa ta same ni ko aure na ya tashi, aure addini ne, janaza addini ne, ban da bukatan ku zo. Saboda mun raba gari, yanzu ba na son a tashe ni gobe kiyama tare da ku. Amma kada maganan ku yi haƙuri, kada maganan ku ta yi muku zafi. Wannan za mu rayu a rayuwar duniya bai ɗaya. Taimakon da kuka san ina yi muku, in Allah ya yarda, in dai ban ƙara ba to ba zan rage ba. Na duniya. Cin ku da shan ku da gidan kwana, in Allah ya bani da mai duk zan ci gaba da yi muku. Iyaka in addini ya taso ba zan shiga ba. Amma rayuwan ku tufatarwa, hatta misali aure zan iya taya ku ku je ku aure, amma ba zan halarci auren ba. Saboda haka nan wannan shine wanda ke tsakaninmu da ku. Ba gaba muke ba, a'a, mun canza saboda mai yau na riga na fahimci duk wata hanya ta gidan aljanna an toshe ta sai wanda ya biyo Annabi Muhammad. Hawan kuma akwai wanda yake ganin za mu tafi tare don ƙarshen ta su zazzage ka lokacin. Ni dai na riga na fahimci haka, kuma ga yadda nake, kada a zarge ni, kada ce za a matsa mu. Ka zo ka gangaro ka samu musulmai, to jama'a musulmai. Ni yanzu na baro dangina, na dawo cikinku. Ba ina son ku ciyar da ni ba ne ku shayar da ni. Zan ciyar da kaina, zan shayar da kaina, Allah zai ciyar da ni, Allah zai shayar da ni. Zan yi wannan addinin saboda Allah ya bani aljanna, ba don ku bani wani abu ba. Duk wani abu in ya taso na taimako na menene, ni ma ku faɗa mu. Mu yi tare. Duk abun da ya taso na wata masifa, to ne ne ɗan uwanku. Idan wani aure ya taso a faɗa mu. In wata janaza ta taso a haɗa mu. Ko wata kota kwana ta taso cikin mu a faɗa min yi abin da zan iya yi. Nema in wani abu ya same ni to ba ni da wani, kada ku bari wani mutum ya ɗauke ni ya mai da ni cikin su can. Ni naku ne, ku nawa ne, ku ɗauke ni bai ɗaya, na ba da rayuwa na ga Allah, Na miƙa rayuwa na ta hannun Annabi Muhammadu kamar yadda kuke, to muna son mu zama iri ɗaya. Sai ka samu shugabansu masu hankalin cikinsu. Shi kenan, to a lokacin nan ne za ka fara shirin rayuwa a cikin musulunci. Ba maganan aure ya taso a ce maka, ko maganan a ce za a yi aure, za a aurar da wata, ‘yan uwa su ce ba su yadda ba. Ba maganan a zo da gawan shi ko daga nuri su ce a kawo musu ita, ai baya ba naku ne ba yanzu. Dukiyarsa menene ɗinsa da ‘ya'yan shi duk na musulmai ne, kuma wajibi ne musulmai su riƙe shi hannu biyu kamar yadda aka yi kaza. Ko da ya yi cuta, mu ma muna yi. In ya cuci wani, wani ya cuce shi. A junan mu ma muna cutar juna. Kuma wani abu zai iya faruwa mai faɗa da juna na al'ada, wa da ƙani ma akan yi faɗa da juna. Ainihin kaga an fito ciki ɗaya ba a shiri. Ta wannan wani abu ne wannan ka ɗauke shi kamar na al'ada wanda ya musulunta mu muna iya faɗa, muna iya shiryawa, muna iya kaza, amma dai mu yi haƙuri kan mu yi faɗa da juna ba kyau. Ba maganan a kawo a gawa wani kalla ce ƙanina za a sa a nan, wallahi ba zai yiwu ba. Sai an samu akwati. Ko su taso su zo su samu janaza su tsaya jungun jungun, ce a'a kada ku zo. Ni yanzu musulmi ne, a lokacin rahama ba na bukatan je lahira da ku. Shi janaza ibada ne, ibada ko Allah bai karɓa. Mutumin da ya haɗa addini ma Allah bai karɓa ibadarsa. Ba a haɗawa. Kaga wannan an fita daga duk wanda za a musuluntar da shi, a musuluntar da shi aka mana ka'idan. Kuma duk wanda ya musulunta mu haɗa kai, in ma wani ya ɓata masa to wani ya tsaya ya gyara masa. Sannan duk abin da ya taso muna iya mu haɗu mu je inda za mu je, sai mun ga abin da ya turewa bozo naɗi, in ji Bahaushe. To saboda haka na mu zauna akan gaskiya. Innaka ta'ti qauman ahla kitab. Falyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi ibadatullahi wahdahu. Fa idza shahidu an la ilaha illa Allah, shine wannan wanda na yi. Wa anna Muhammadar Rasulullah. Kaga ka ci nasara a wannan guda guda, kada ka faɗi in sun yadda, in sun goge a ɗora musu duk abin da ya dace za ka ɗora musu. Akwai kalmar huɗu da suka haɗa wanda zai musulunta, to yanzu shi kenan za ka gaskata duk abin da Allah ya ce, ya ce zan gaskata, tabbas na shirya. Ko duk abin da manzon Allah ya ce. To yanzu za ka iya barin duk abin da annabi ya hana? Zan bari, na ma bari, na yi alkawari. To yanzu za ka aikata duk abin da annabi ya sa ka? Uku kenan ko? Ya ce, eh, ka duba kada ka ɗaukar kanka abin da ba za ka iya ba. Ce, a zan iya. Ai aljanna nake nema. To yanzu za ka ɗauki alkawali wa Allah, alkawali wa manzon Allah, ba za ka yi komai ba sai yadda ya tsara maka. Ce na ɗauki alkawari zan yi haka. Ce a wani ne akan wanda sai ya tsaya na ce wai to kana nufin mu koma kaman ran da uwanmu ta haife mu ba mu iya komai ba? Na farko za ka gaskata annabi, za ka yi abin da ya ce, za ka bar abin da ya hana, ba za ka yi komai ba sai yadda annabi ya tsara. Kenan duk rayuwar da muka sani mu watsar da ita. Ce i. Ko tafiya ma ba mu iya ba haka, ko tafiya ba ku iya ba. In ka tashi tafiya har ba dama kafin hagu. In za ka tofar da kaki, tofar da shi ta hagu. In za ka shiga bayi, shiga da ƙafa hagu. In za ka shiga masallaci, shiga da dama. In za ka ci abinci, ka ce bismillahi, ka ci da dama. Idan ka ƙoshi, ka ce alhamdulillahi. Akwai adabu, ka wanke hannu, ka wanke haƙori saboda akwai wannan suna nan da yawa, sai dai a hankali za ka iya. Dukkan komai ba za ka yi shi ba sai da Allah ya tsara. Ya ce na yadda, na ji na gani. Kaga gobe ba za ka ce masa ka tufan ka ya ja ƙasa. Ya ce a'a, ni na riga na saba, ku banni haka. Ba za a ce wa wace to bai wa Allah yanzu za ki rufe jikinki duka. Ƙafanki za ki rufe ta, Kanki za ki lulluɓe shi, ba za ki bar gashinki jama'a su gani ba. Ba ki barin fiskarki jama'a su gani, za ki sa kaya in za ki fita waje, ki haka. Idan kina zaune kuma a cikin gida, kina iya cirewa daga ke sai mata ƴan uwanki, hatta mata ƴan uwanki ga iya inda ya kamata su gani. To haka daga nan wannan sai ko mijinki, sai ko iyayenki, sai ko ƴaƴanki.
Ko misali kamar yadda ka ba buga misali cewa kiran Kano ya bambanta da kiran Jos. Kamar misali da mutum da ya cuci kanshi a tsakiyar mutanensa, shi ga musulmi ga kiristoci, kenan kira da zai musu zai bambanta kenan ko kuma duk.
Eh. Eh, hatta musulman kansu biya su ba yanzu kiran da za a wurin ku oke ne ba daidai yake da kiran da za ka yi a Kano ba. Kaga misalin kila a Kano can za ka samu bi'ar da tafi yanzu misalin kaga a wurin ku abin da ya kamata kuma yadda hankali a kai in dai mu'amala ne haramtar da zina. Yadda kuka ɗauki cakuɗuwa da mata ba komai ba. Ba abin kunya ne ba mutum ya kwana da mace da menene a wuri guda ɗaya ba komai. Ba to kaga za ku mai da hankali akan wancan. In yanzu mu za mu je can muka ce za mu kira a can irin misalin Kano, to wa yake yi? An riga an raba tsakanin maza da mata, an riga an yi kaza, mata sun san mata ne, wannan sun san mata ne. Bai in muka je muna faɗin wannan magana haka ake kallon mu. Ka duba kamar misalin inda Hindu matar Abu Sufyan ya ce wa mata da za a yi musu mubaya kada su dinga zina. Ta kama baki ta ce, eh, ya takan yi zina ashe? Saboda tun kafin musulunci su ba sa zina. Duk ya ba ta zina, baiwa ke zina. Tunda su ne ake sakin su sagada sagada daji, su ne kiyo, su ne noma, su ne ice, su ne wane ne. To nan ne yan iska suna samun su je su zina da su. Amma haifaffiyar ya ba ta zina. To sai ta ji ana cewa kada a yi zina. To ai wannan tasirin hasilu ne. Me zina? Ya zaka kana gaya mana abin da babu. To kaga a lokacin nan idan su ƴaƴa da abin da za a ce musu kila sai ka shiga baya zaka dinga faɗa akan zina. Zaka ga wa'incan sun zo za su musulunta sai a ce musu to banda shaye-shaye. Yi dinga auna musu nau'in giya, banda tulu irin na giya ne, banda tukunyar giya, banda komin giya, banda kaza ɗin giya, mashaya ne sai da ka ƙirga masa kayan giya nau'i wajen kusan 5. To kaga mu yanzu in zaka kira Bahaushe sai dai ka ce masa to tun da ka musulunta ba ma guje ne misali zaka kira shi zuwa ga sai dai ka ce masa banda bara. Musulunci ya hana bara saboda mutum ne da ya saba in kun gama sai ku bani ko mu kuma kun ga sai ku taimake mu da kaza. Kaga da za ku yi mana kaza da shi kenan. Ya riga ya ɗauka shi ba zai iya yi da kansa ba sai dai a zo a yi masa. Wannan wahala da muke da za mu rubuta wa Saudiya sai ta zo ta yi mana duka hatta gidan malamai ta yi ɗakunan kaza ta dinga ɗaukan albashi isasshe ta biya mu. Daga su suka cika Abuja, a yanzu komai na Abuja kuɗi kawai. Ciya to wa'annan sai an nuna musu ba duniya. Kuma ku taimaki duniya tsakani da Allah ba don ni Bahaushe ne ba sai a ce kai Hausawa da sun hana ni shan ruwa. Malam wani bawan Allah ne fa ije ya gina masallaci a ƙauyen su nan Kano namu. Ya gina masallaci ya gama. Ije da kuɗinsa komai ka san haka sai da su zo su zaga su ce Allah saka da alheri. Kai Allah ji wa dai Allah ji wa dai Allah saka da alheri. Maginin dama kafinta ne birkila ne. Da ya gama gina masallaci sai ce to jama'an gari sarki da liman da wane ne sai ce musu to kun ga akwai sauran katako mai kyau. Ga siminti ya yi saura, ga ɗan bulok ya yi saura. Ba ku gani ni kuma zan yi aikin sai mu ƙara barandan masallacin kun ga mun ƙara masallacin ya yi faɗi.
Tunda tsoron ake masallaci haka. Baranda kaga wannan baranda sai mu sake shi ta nan, ta nan, ta nan, ta nan. Suka ce lalle yayi kyau, yayi kyau. Kai amma fa abun yayi kyau. To yanzu abun da babu yashi ne babu. Saka ce to a kawo, a je a kawo yashi. To ai shikenan, to ai shikenan. Malam suka koma sai ga masu jakuna. To nawa nawa kowace mangala? Kowace mangala nawa nawa za mu kawo? Nawa nawa, a nawa nawa za mu kawo muku? Na san ba ku gane ba. Sai nawa nawa kowace mangala? Haka ce kowace mangala nawa nawa, ce to a bar masallacin haka ma dai tukuna. Wannan suminti da wannan katako da wannan sauran kwano a maidawa mai shi. To kaga irin wannan a wa'incan da wuya ka samu haka.
Akan kan kwanan nan wani ya gina asibiti,
Hmm? Na.
sai ya kasance an yi kujeru wanda za a sa a asibiti, sai aka ajiye su kusa da wani ɗan wuri da kamar daga nan zuwa wajen shagon malam.
Hmm. Eh.
Shi ne sai aka zo aka kwaso aka rasa, sai muka je sai aka ce to ai yaran da suka kwaso wannan bencinan suka sa a asibiti ba iya su suna biya da yawa.
To.
Shi wancan kuma ya kashe kuɗin baya asibiti.
Amma nan mu ne fa Hausawa, ai mun san wannan. Wanda ba su ji ne ba za a ce musu asibiti aka gina aka yi kujeru a can, za a kwashi asibitin a kujerun a kai su cikin asibitin. An gama dukkan komai, alhajin da yi aikin ma shi ce to yanzu yara ku je ku kwaso kujerun na kusa su cikin asibiti. Da suka kwaso suka gama suka zuba asibiti sai suka zo suka tsaya tsaya, to nawa kuɗin mu, hakkin mu. To malam muna da irin wannan. In dai ka kwashi daga nan, daga inda ka wuce ka kwasa daga Kaduna kai Zaria har can haka haka muke. Akwai wani nan yana cikin mu yanzu haka yana kallo na. Can birkilan da ya je can za su yi irin aikin da muke a nan. Da aka je ana yin masallaci, yashi ya ƙare, mata ne suka ɗauki kwanuka suna ɗebowa suna zubawa. Ruwan da ake kwaɓa da shi mata suka tafi suna ɗaukowa. Sannan su yi abinci su kawo ma'aikatan. Mu lamarin mu ba nan Tudun Wada, abin masallacin abokin mai gidan da aka sai kowanne ɗaki sai da aka masa kuɗi. Wani ma kwata ya haɗa da ya haɗa ya gina bayi ya yi mai da ya ce nan ma ɗaki ne da kwata da wani ɗan gefe ya haɗa inda zai yi dinga wanka a wurin saboda ya ce to nan ɗaki ne shi ma sai an biya shi. Kwata ce fa. Ya ce 300, 300,000. Amma da aka gama biyan gidan gaba ɗaya sai ya fito ya samu wannan abokin ya ce to ya fito da ɗan shi ya ce to ga wannan ku bashi aiki shi ma ya an samu abin da zai. Ɗan shi maimakon ɗan shi ya zo gidan kakansu ne aka saya. Ɗan shi ya zo ya sa hannu ainihin shi ma da Allah cikin wanda ma'aikatan da ake ɗauka shi ma a ɗauke shi. Baya komai a gida. A ɗauke shi cikin masu aiki. Na rasa irin inda muka samu irin wannan tarbiyya. A bayar a ba inda ka zauna cikin ƙabilun waje wai idan ka ga ana aiki haka ka je ka shiga ka kayi aikin banza. Sai dai a gyara. Ai ka ga yanzu in ka lura mafi yawancin attajiran Hausa ba sa son gina masallaci. Akwai wanda aka ce min in ka ce min yanzu ka ji masa magana masallaci ce sai dai ce to ku je insha Allah a ina wurin yake, a ina menene, ina lambobin wayoyinku, to insha Allah za ku gani. Saboda in ka gina masallacin an ce wai masallaci ya gina ya gama shekara har da bayuka da wajen bayi 40 yayi da gidan wanka, yayi shaguna wanda za su riƙe masallacin ɗin. Ran nan ya je zai kalli masallacin ma'aikatan suka ce a kawo kuɗi Alaji a nome wurin. Masallacin ya yi kyawa. A kawo kuɗin da za a nome wurin. Ya ce haka za a yi, ce to shi kenan. Ya juya da motarsa. Yanzu galiban an ce masa ga masallaci zo gina masallaci ba ya yi.
To kaga irin wa'annan ne katakan in suka taru da za a ɗiga musu wannan kisiri za su je su zama zinariya su ma. In ko ka karanta wannan littafin har ka gama baka san ka taimaki addinin musulunci ba, baka san ka canza kaza ba, gaskiya kai ba ƙarfe ba ne ba, kara ne. Kara ku ba ka shafawa kara sinadari ya zama zinari. To ka gane bambancin kira zuwa ga mutane, za ka karanta su me bi'a sosai ka mayar da wa'azai ka fi ƙarfi akan wannan mummunan bi'an su. Fa akhbirhum, idan wannan ta nuna tauhidi ya zauna, to ka ba su labari anna Allah qad farada alaihim khamsa salawati. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora musu salloli biyar fil yawmi wal laila, har zuwa dai ƙarshen magana. Wa zakara al hadith. Abun da yake so ya nuna mana a wannan hadisi cewar farkon abun da za a kira tauhidi. Kai wancan yaro na bayan can, me na haska fitila can ƙarshen sahun baya, mai jan riga, a ya kashe ai. Fattauhidu, tauhidi awwalu ma yadkhulu bihi fil islam, farkon ma yadkhulu bihi fil islam, abun da zai shiga tashi zuwa ga a cikin musulunci, da tauhidi da zai shiga musulunci. Wa akhiru ma yakhruju bihi min ad-dunya. Yadda mutum ya zo duniya aka tare shi da ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. To haka ake so in zai bar duniya na zai ban kwana da ita ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Daga nan ran ya tale. Haka ake fata. Ka shigo duniya a tare ka da ita, in ka tashi ban kwana da duniya ka yi ban kwana da kalmar shahada. In an samu haka, ana ga mutum aljanna zai je. Kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, man kana akhiru kalamihi, mutumin duk da ya zama ƙarshen maganansa la ilaha illallah, dakhala aljanna. To kaga ai wannan sai da yawan faɗinta, da yawan maimaita ta. Kaga idan misali mutum na karanta wannan iksir kullum daga Allah zuwa ga Allah, sai Allah, in matsatsi Allah, wadata Allah, me Allah, zai iya fita duniyan nan da wannan kalma. Fa huwa awwalu wajibin wa akhiru wajibin. Mai tauhidi farkon wajibi kuma ƙarshen wajibi. Fattauhidu awwalul amri wa akhiruhu. Wa amma tauhidu alladhi da'at ilaihi rusulullah, tauhidin da manzannin Allah suka kira zuwa gare shi, wa nazalat bihi kutubuhu, littattafai suka sauka da shi, fa nau'ani, nau'i biyu ne. Tauhidun fil ma'rifati wal ithbati wa tauhidun fil matlabi wal qasdi. Maimakon araba uku, rububiyya, uluhiyya, asma'u was sifatu, ana iya dunkule su biyu. Kadaituwa wajen sani da tabbatarwa. Kaga sani rububiyya ne, kasan Allah ke da kaza, Allah ke da kaza, tabbatar da sunayen da Allah ya tabbatarwa kansa, tabbatar da matsayin da Allah ya tabbatarwa kansa, kore abun da Allah ya kore wa kansa. Wa tauhidun fit talabi, da tauhidin nema shine bauta ga Allah, da'a ainihin ayyukan da bauta, ibadodi, wal qasdu da kuma ƙuduri. Fal awwalu, na farko, huwa ithbatu haqiqati zatin rabbi ta'ala, tabbatar da zatin Allah, wa asma'ihi da sunayensa, wa sifatihi wa af'alihi, wa uluwihi da ɗaukakansa, zantowansa sama ike fauka samawati ala arshihi, kamar yadda ya faɗa wa mutane.
Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa. Sai ka tsaya nan. Al-istiwa ake tambayan Maliku, 'yan duniya tun zamaninsa suka fara bayyana. Ya Maliku, Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa, fa kaifa al-istiwa? Da ke Malika akwai tsoron Allah, kawai sai aka ga yana gumi. Ya kalle shi, ya sake kallon shi, ya sake kallon shi. Yace al-istiwa'u ma'lum wal kaifa majhul was-su'alu anhu bid'a. Daidaito wa ya san daidaituwa, amma yadda i daidaita ba wanda ya sani. Tunda baka san shi ba, ya zaka san yadda ya daidaita? Shi ya sai da kuma ka zauna kana tambaya a wannan, ka zama ɗan bidi'a. Sahabban manzon Allah ba su tambayi manzon Allah irin wannan tambaya ba. Da ka kai ɗan bidi'a ne, ku fita da shi. Aka tattara shi aka fita da shi. Haisa idan misalin kana karatu, wani taso zai ma jara'a, sai ɓata mata wata mutsutsake shi kamata ka yi. Amma mutsutsakewar ma'ana. Ba za ka bar ra'ayinsa ya shiga ta karatun ka fita ba. In baka iya tambaya ba, je ka koya. Saboda kana misalin irin misalin ka yanzu ɗaliban yau kana karatu suna maka istinbadi. Kana karatu suna maka istinbadi. Ka karanta kaza, ka karanta kaza, kenan kaza kaza ne, kenan kaza kaza ne. Ce a'a. Kafin a fara karatu ga topic abin da ake so a shigar. Misali yanzu kaga ai tauhidi aka ce. Duk abin da ke da alaka a wannan tauhidi za mu kawo shi. Amma in aka fita tauhidi a wannan babi, to kaga mun fita wuri. Kila wannan mas'alan tana da dalilai, tana da ƙa'idoji, an tara ta inda aka tara ta. A nan ba za ta fita ba yadda ake nema. Illa in an gama karatu, to ina da tambayar mas'ala kaza. Shikenan idan ya sani malamin sai ya amsa maka. Tunda ba wannan littafin ba ne ba, ba wannan babin ne ba. In bai sani bai ce maka ban sani. Misalin kamar misalin karatunmu na safe akan magana me yake da suna a yi hajji da koren kaya, tun daga annabi ya sa koren kaya. Ai ba wanda ake kawai abin da ake magana a nan wurin a tabbatar da me ake magana ne ma sassarfa ne ko? Ittiba ne, mayafi ne ake magana. Shine aka zo lage lage ake magana. To sannan wani yana to tun annabi ya yi lage da koren mayafi, kenan za a yi ayin hajji da koren mayafi. In aka dakata shi wata rana ya je aiki hajji sai sa koren mayafi, ce ai an karanta. Amma an yi kata an ga ce amma a wannan maganan na ga annabi ya sa koren mayafi. Yanzu mutum ya iya sa kore a yanzu? Ya ce kai, ban sani ba. Tunda aiki ne na malamai. A'a, a mazhabar Malikiya, tunda ban san Hanabila ba, ban san Hanafiya ba, ban san Shafi'iyya ba, ban san waɗannan mazhabobi ba. Amma abin da ni na sani na karanta, na karanta Malikiya ne, na karanta Iziya, na karanta Risala, na karanta Irshadu Saliki, haɗan Muktasar ma dai na bubbuga, su a ƙarabu na bubbuga. Ba a yi sa harami wani kala sai fari. Haka na gani a cikin wa'annan littattafan. Ba zan ce maka ai na ma je aikin hajji daga tufara da suke sawa. Ban san inda dalilansu suke ba, ban san yadda suka sa farin kayan da wanne matsayi suka sa shi. Sun sa a matsayin dole ne, na san namu. Don haka nan ba za a yi harama ba sai da farin kaya. Kaga tambaya ce kharijun anil mawdu'i. Don haka kuma an ba da amsan ta waje da mawdu'in ɗin. In wannan ne ga inda da sani ana yi, ga inda kuma ga wuraren da zaka je ka duba. Amma ba a wannan mawdu'in ba. Saboda ka dole in ana magana ba ka wannan ko wanda yi camki magana, to kenan Ali bin Abi Talib ba mai gaskiya ne ba kenan, rashin gaskiya sa ce ta sa ya faru ka ce a kai ka faɗi. Kai hatta ma karatun da nake baka san abin da nake karantawa.
Topic ɗin da na kawo, ina kawo na rashin nasara. Ga abin da ke kawo rashin nasara, ga abin da ke kawo rashin nasara, kaza kaza. Ai ka ga ne ya samu karyewa a binciken da aka yi, rashin ba a taimakonsa. Ai ka ga wane ya ci nasara, Allah ya ba shi nasara, amma saboda dalilin ya samu taimako daga kaza, asbabun da ya bi samu nasara. Amma ba ina magana ne wane ya yi nasara yana da gaskiya, wane ya bai yi nasara ba bai da gaskiya, ba shine nake magana ba. Wannan kai ka je ka kashi majalisa ka kawo. Amma ni ba da ni ba.
Ɗan adam irin mu ma yanzu sai ka bai kai ka isa ma isa.
To, ai lamarin akwai hatsari a ciki. To ai malam basa haka zaka ji yara suna hukunci a kansu. Yanzu baka ji ba akwai wanda aka ɗauko masa aka ce annabi an yi tarawihi a zamanin annabi raka 24. An yi raka'a har 30 da wani abu. Akwai shi a Muwaɗɗa, ya ce ai wannan maganan Umaru ne ba hadisi ba. Ya za ka ce wannan? Ai sai dai ka ce to ashe haka kake, Allah ya gafarta malam, yanzu yi harkanka. Yawwa, ni man yi ta ba. Amma za ka tashi daga nan. Ni ne da nan. In kuma kai ne da nan, kayan tarkata kayan koli na ba ka gani ma yadda na tafi. Don da ka'ida ta Najeriya za ce wurin shi ne, shi ya kafa, shi zai faɗi abin da ya ga dama, ce to ka faɗi abin da ka ga dama, amma ba da ni ba. Ni ban zauna da kai ba. Har akwai magana da ce Umar ya ce, ka ce da Allah wannan maganan Umaru ne. Tare da mai irin wannan maganan za ka same shi jahili ne. Me jahili ne? Da gaske jahili ne. Tunda maganan raka'a 10, maganan ainihin raka'a 20 da sallan dare cewa aka ce a kaulu masana masana. Ayi biyu ka sallame, ayi biyu ka sallame. In ka ji tsoron asubahi sai ka yi wuturi. Ba adadi. Wancan ummuna ne Ummul mai ta ce ainihin kana rasulullahi. Annabi ya kasance fi ramadana wa fi gairihi la yazidu ala ahada ashara. Ai kaga ba magana shi ne ba. Aikinsa ne ta kalla. Aiki ko ba abu na ɗinsa, ƙaulu ya fi fi'ilu ƙarfi. Ƙaulu ya fi fi'ilu, kuma ba mamaki a ɗakinta ne. Ɗakinta ta sani yayi. Ba ta san ɗakin sauran matan ba. In matan ne su suka sani abin da aka yi a ɗakuna su, in ya je waje ba san abin da yake ba. Shi ne ya tsaya a haka, kila ya ba da dama mai ƙarawa nafila ce, za ka yi biyu ka tsaya, za ka yi wane ne ka tsaya, haka na kai. Ya za a saboda wannan za ka ga uwar magana. Da Allah maganan Umar ce ba maganan annabi ba. Kenan Umaru ne ya yanka ya faɗi, ko Umaru ne bai sani ba da ije yi wannan hukunci, fassara dai wannan magana ma bai da daɗi. To da dama akwai marasa tarbiyya yanzu suna karantarwa. Ba su da tarbiyya, ba su da kaza, suna ɗaukan addini yadda ka san ana hira wurin shan shayin su. Haka suke ɗaukan addini, addini ba haka yake ba. Fawqa samawati ala arshi. Wa takallumihi bi kutubihi, ainihin ya furta littattafansa. Yarda cewa Allah na magana, tauhidul isbati ne. Wa takalimihi, da zantawansa liman sha'a min ibadihi. Wa ithbatu, da tabbatar da umumi qada'ihi, zartaccen hukuncinsa ko gamammen hukuncinsa. Wa qadarihi, da shirin da shirya ya tsara, domin shirinsa ne ke tafiya. Abun da bai shirya ba ba zai kasance ba. Ta'ala an yakuna fi mulkihi ma la yuradu. Ma sha'a ne kana, wa ma lam yasha lam yakun. Wa hukumihi. Wa qad afsaha alquran. Qur'ani ya fayyace an hadha an-naw'i jiddal isfahi. Hadha awwalu. النوع الثاني نوع التوحيد مثل ما تضمنته سورة قل يا أيها الكافرون. Irin abun da sura nan ta ƙunsa.
Kafirai, ba za mu haɗa kai da ku ba, ba zai yiwu mu haɗa addini ba. Maganan a haɗa addini sai dai kai da za ka haɗa contract ɗin da aka baka ka je ka yi, baka tsoron Allah. Amma addinin musulunci ba yadda za a yi a haɗa shi da wani addini. Shi kaɗai yake, kuma shi kaɗai ne gaskiya. Ba dama a haɗa ƙarya da gaskiya a wuri guda ɗaya. Ban bautatawa abin da kuke bautatawa kamar yadda kuma ba ku bautatawa abin da nake bautatawa. Ko da kun karyo kun ce za ku bautatawa abin da nake bautatawa, ni ma to in zo in bautata abin da ke ba zai yi wa. Ko dai in kuna iya musulunta ku biyo abin da nake ciki ku zo mu tafi. Amma idan ba za ku zo ku bi abin da nake ciki ba, kuwa ina shi. Amma ba za mu taɓa haɗuwa ba a wuri guda ɗaya. Addini muke ba mu muka tsara wa kanmu ba, ballantana mu ce mu yi haƙuri mu tafi a haka. Wannan abu ne da zai haɗa kanmu. A Musa mu aka yi. Ba mu ma kuntu an ubaddilahu min tilka'i nafsi. Da aka ce annabi ce zai ce a'a, ba zan iya canza da kaina ba. Haka abun aka zo da shi. Kuma inda ana haɗa kai da kwata-kwata annabi bai yaƙi ba. Sun sha zuwa wurin annabi da dama a zace yanzu abin da za ka ga mu haɗu a wuri guda ɗaya. Wannan cece ku ce ba zai ƙare ba, ba za ka bari ba, mu ma ba za mu yadda ba. Ka mu haɗa kai don a samu kaza, a bautata wa Allahnka, mu a bautata wa Allah, mu duk a bautata musu. Yace a la ilaha illallah. Suka ce to baka shirya ba. Don haka faɗan da kake so to za a yi, ko mu ko kai. Ce shi kenan mu je ko ni ko kuɗi. Bakwansa yayin da za a tafi, annabi zai tafi, ‘yan Madina na son za su tafi da annabi can, yana wahala a nan. Ice suka ce masa kila baffansa kafiri ne a lokacin bai musulunta ba. Ya ce kun ga idan za ku iya tafiya da ɗan talakin nan to ku tafi da shi, amma kusan kun janyo wa kanku bala'i. Ya kafe akan abu da ya kafe a kansa. Su kuma Laraba sun lashe takobin sai sun ga bayan shi. In kun iya yaƙi don duk wanda ke tare da shi za a yi faɗa. Tabbas ba za su bar shi ba. Shi kuma ina da tabbas da shi ba zai canza ba. Kaga wanda san shi kafiri ne, amma sai ce ga abin da ga yadda za a yi. In kun iya faɗa za ku iya faɗa ku riƙe shi to shi kenan. Amma idan ba za ku iya ba, kada ku ɗauki abin da ba za ku iya ba. Ku je ku ɗauke shi ku kai shi a kashe shi. Ku bar shi nan cikin danginsa, ko banza ko da hayagaga a iya samu a kare shi. Gashi ba musulmi ne wace, amma haka suka ce za mu iya mun yadda in muka ɗauki duk wata amana da muke da ita da wani mahaluki za mu warware ta, mun ma warware ta. Ina Abbasu bai yadda ba. Sai ce to kun iya faɗa? Suka ce mun iya faɗa. Ce ya kuke faɗa? Ku faɗa min salon faɗan ku, sigar yadda kuke faɗa da abokan gaba. Ce eh, idan muka je filin yaƙi muna amfani da kibiyoyi daga nesa. Idan aka zo kusa da juna muna amfani da mashi. Idan aka shiga juna muna amfani da wuƙaƙe. Kalle su ce mayaƙa ne ku. Shikenan. Gashi nan ku yi yarjejeniya. Dama ni ne nake abun nan ɗinsa a gida, ni ne abun nan ɗinsa kamar wakilinsa. Suka ce to kai kafiri ne, fita. Suka zauna suka tattara abun. To nan abun da ke so a wannan labari, annabi ba zai taɓa da ya yadda a haɗa kaya da ba yaƙi ba. A haɗu a zauna, ka duba ma nasu ma ba ma mai can abun nan ba. A haɗu a zauna, bai bar musu wa'annan gumaka su yi nasu, shi ma ina sai ce a shi fa nashi za a yi don a kwana a tashi wa'annan gumaka dole a kwashe su. In ma ba zai iya kwashe su yanzu ba, ai an kwashe su.
Don aikin banza ake. Duk mai bautan gunki, mai bautan wali, mai bautan aikin banza ake. Ka kuduran da muka yawa za a kwashe su. To kuma hakan aka yi. Daga ba za a ce yanzu mu zo mu haɗu ba, a'a, za mu haɗu a ƙasa. Za mu zauna a gari ɗaya amma ba wurin bauta ɗaya ba. Za mu ci kasuwa ɗaya. Za mu yi aikin gwamnati tare. Za mu yi kaza, wannan duka ayyuka ne na duniya. Amma maganan addini babu, ba za mu yi tare ba. Ba yadda za a yi a ce tashi kai mana du'a'i, roƙi Allah, ka miƙe ka ce qul huwallahu ahad Allahu samad, ko ka ce ai qul huwa kafa uku uku. Daga nan ka ce Allah ka ba mu alherin wannan wurin, Allah ka tare mu daga sharrin wannan wurin. A ce wancan kai kuma tashi. Ce to shi kuma yana miƙe ya ce ya ɗan Allah, ya uba, ya ɗa, ya ya ya. A wuri ɗaya kai ba za mu yi haɗuwa ba. In haka ta kama za a kito a daina du'a'i. Ka tashi kawai a raba aiki. Kai i kaza, kai i kaza, aikin mu kaza ka ilalace. Amma ba zai yiwu ba a ce wannan ya tashi wannan na aure guda ɗaya ba zai yiwu. La a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'budu. A wuri ɗaya wannan ya tashi ya tsarkake Allah, wannan ya miƙe kundumawa Allah zagi. Shi ba za a je aljanna ba, ba za a samu taimakon Allah ba sai an zage shi. Shi ne addininsa. Ba zai yiwu ba. Sai da kuwa na shi. Qul ya ayyuhal kafirun. Wa qawluhu qul ya ahlal kitabi. Ma abota littafi ku zo ta'alau ila kalima ga mas'ala sawa'in bainana wa bainakum. Shine Allah na abuda illa Allah. Tunda shi ya halitta, gunki bai halitta ba. Shi ke ba mu ruwa, shi ke ciyar da mu, shi ke ba mu lafiya. In gaskiya ne mu haɗu ba wani abin bautatawa sai Allah. Wa galibu suwaril Qur'ani. Bal kullu suratin fil Qur'ani, kai duk wata sura da take cikin Alqur'ani fahiya mutadamminuhu linau'ayyi tauhidi ko mutadamminatan linau'ayyi tauhidi ban duba ba. Sai dai ko duba gani in mutadamminatan ne kaga ta tattaro mutadamminuhu mai tattaro shi ne. Eh? Kai wallahi ko dai wani lokaci sai ku zama wasu tashoshi. Na ce ba a duba can ba musamman ba, ai ba shi ba madarijin na hannun gaba. Littafin da ke hannuna shine hannunka. Shi ne ce maku ban duba ba. In akwai wanda ya dubo asalin shi ya ga ko me ya wurin. Ba da dama mukan karanta littafi ba wanda aka kobo sai a yi kuskure. Amma asali yana nan asali. Bal naqulu qawlan kulliyan, muna faɗin magana magana gamamma. Inna kulla ayatin, ko kuma bal bari ma dai dukkan wannan magana da aka faɗi. Naqulu za mu faɗi magana gaba ɗaya shamila. Inna kulla ayatin fil qur'ani, duk wani aya a alqur'ani fahiya mutadamminatun. Kun gan shi? Hmm? Yayi kama da wancan ma mutadamminatun din ne. Kaga fahiya, kaga nan ma fahiya. To amma kaga in kana so dai ka tabbata gudun ka gyara, ka gyaro ma gyaro, wato don ba gyara muke ba. To kaga inda za a duba sai a duba asalin kofin, kila za a tadda mutadamminatun ne. Fahiya mutadamminatun littauhidi, ta tattaro tauhidi. Duk wata aya akwai nau'in kaɗaita Allah a ciki. Shahidatun bihi, tana shaida akan kaɗaituwar mulkin Allah. Da'iyatun, kira take ilaihi. Fa innal qur'ana, domin qur'ani abin da yasa aka ce maka duk wata aya tana nuna kaɗaituwar Allah, tana nuna tauhidi. In ka tsaya zaka ce a'a, duk wata aya ni na san ayoyin da ba sa nuna tauhidi. Bayanin aure suke. Na san wasu ayoyin sallah suke kira.
Na sa wasu ayoyin labari suke badawa. Ha a ga ya ƙure malamai su yi magana. Maimakon kai sararrab kai ka ce gashi, kuma mun saba. Kuma abin da ke janyo haka rashin sani. Sai dai mu a duniyan nan ba za a ce mana ba mu da sani ba, mu muna da sani. Subhanallah. Yace fa innal qur'ana, saboda qur'ani imma khabarun anillah. Ko dai labari ne daga Allah. Kaga duk wani tarihi da za a ba da labari, labari ne daga Allah. Ai kaga labari ne daga kadaitacce. Wa asma'i ko sunayensa, wa sifatihi ko siffofinsa, wa af'alihi ko ayyukansa. Kaga wannan fa huwa tauhidul ilmiyyul khabari. Kadaituwan Allah ne wajen sani da labarin abin da ke gudanawa. Wa imma da'awatan ila ibadatillahi. Kila ayan nan abin da ta tattaro kira take zuwa a yi biyayya ga Allah wahdahu la sharika lahu. Wa khal'i da yake ce kulli ma yu'badu, duk abun da ake waɗa min dunihi. To ai kuwa fa huwa tauhidul iradiyyut talabiyyu. Tauhidi ne na nufi da nema a aikata. Kaga Qur'ani duk abin da ke ciki lallai kira yake zuwa ga tauhidi. Wa imma amrun wa nahyun wa ilzamun bi ta'atihi fi nahyihi wa amrihi. Ko dai ya zama umurni ne, horo ne, wa nahyun da hanawa. Wa ilzamun da tursasawa bi ta'atihi, ayi masa da'a fi nahyihi a abun da ya hana kada aikata shi, wa amrihi. To fahiya huququt tauhidi. Daga shi ma tauhidi ne. Wa mukammilatuhu. Wa imma khabarun, ko dai Qur'ani ne zama labari ne an ikramihi li ahli tauhidihi, karrama masu tauhidi a duniya da aljanna, wa ta'atihi wa ma fa'ala bihim fid dunya, da irin abun da yi musu a duniya, wa ma yukrimuhum bihi fil akhirati, da irin karrama su da zai gobe kiyama. To kaga fa huwa jaza'u tauhidihi. Kaga Qur'ani gaba da tauhidi ne. Wa imma khabaru an ahli shirki, ko dai labarin mushrikai ne, wa ma fu'ila bihim fid dunya, da abun da aka yi musu da shi a duniya, minan nikali na azabtarwa, wa ma yahillu bihim, da abun da zai saukan masu fil uquba min al azabi gobe kiyama a ƙarshen rayuwarsu, fa huwa jaza'u man kharaja an hukumi tauhidi. To saboda Qur'ani gaba ɗaya tauhidi ne. Wannan kenan labari ya ƙare. Al-khatimatu cikaton abin da ya gabata. Yace subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Da wannan ake gama du'a'i. Sarki ya tabbatar wa mahalicci, mahaliccin buwaya daga abun da suke kamanta shi da shi ya wuce haka. Wa salamun alal mursalina, muna roƙon aminci ya daɗa tabbata kan manzannin Allah gaba ɗaya. Godiya ya tabbata ga Allah mahaliccin talikai. Yace fa nakhtimu alkitaba bi hadhihi al-aya. Mun karkare wannan littafin da wannan aya, hamidina lillah musnina alaihi, muna masu yabo gare shi, bima huwa ahluhu wa bima asana bihi ala nafsihi, da abubuwan da ya yaba wa kansa da shi. Walhamdulillahi rabbil alamin hamdan tayyiban mubarakan fihi. Wanda wani mutum za ka ce sami Allahu liman hamidahu, ya ka ce rabbana wa lakal hamdu, ya ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Annabi na gama sallah ce wa mai wannan magana a cikin ku? Aka yi tsit. To a lokacin in baka fito ba ƙarshen ta wahayi nuna ka. Yace ni ne ya Rasulullahi, amma Allah nake nufi da wannan magana. Sai ce ba laifi kai ba, Na ga mala'ika wajen 30 da wani abu suna rigirgin wa zai rubuta. Haisa ana ƙara wannan hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, sai dai ba wajibi ba ne ba. Saboda idan za a tashi, liman zai tashi da sami Allahu liman hamidahu. Mamu ba za su tashi ba, za su tashi ne da rabbana walakal hamdu. Sai dai har yanzu muna samun ana koyi da maganganu amma ba a koyi da ayyuka. Yawancin ruku'u da muke da sujada da muke yi da ainihin tare da liman ake. Za ka ji idan misalin ka gama ka ce sami Allahu liman hamidahu, a tsaye ake faɗin rabbana wa lakal hamdu. Kaga kenan ba a tsaya ka gama ruku'in ba, ba a tsaya ka gama ɗagawa ba. Amma inda mutum ya bari sai da liman ya ɗaga sannan ya ɗaga, zai ɗaga da rabbana walakal hamdu. To amma a tsaye zaka ya ce rabbana walakal hamdu ina tsaye. An ci nasara yanzu ana bin ai magana, ana jira liman ya yi magana kafin a yi magana, amma a aiki tare ake.
Wajen wannan magana aiki, furta kalmar Allahu akbar ko rabbana wa lakal hamd, shin a sirce ne malam ko
Kafin asirce ko asirce ko ba asirce, ga abin da ake nema a yi, kaman ka ƙaro wani abu. Wannan duk kana iya yin asirce, tunda dai in zaka kai a asirce yayi, in kai a sarari iyakacin inda zaka ji ka jira, wannan duk babu wani abu. Amma abin da ake magana yaushe ake Allahu Akbar shine nake son ka faɗi. Maliman yaushe zai yi Allahu Akbar? Kai kaɗai za ka faɗi Malam Nura.
Ya ɗaukako daga
Yayin da yake tafiya aiki. Ko? To amma ma fa
sai ya kama
me? Yawwa. To amma yanzu ba haka ake ba. Aiki da liman ake. Ana tafiya ruku'u za ta fi da liman. In ya gama Allahu Akbar a ce Allahu Akbar, za ka ji mutum a ruku'u yake Allahu Akbar ɗin. Ina ganin kila sai dai ko ta hankali ne ko yaya ne ko saboda hakan, kuma musamman kaga aka ce sahun gaba yayi, to fa duk masallaci a wanda sahun gaba suka yi shi zai. Don za ka tsaya ka kalla ba aikin kaga yanzu misali idan sujada ne, kafin ya je sujada ya gama Allahu Akbar. To kaga in ka fara Allahu Akbar tare kuke da mu. Ai kaga dole ne a ba da dan gaf yi abun nan, tunda idan ka taho in dai ba ana son mu yi sallan irin wata sallar da wasu yara suka kirkire ta kadan ci a anguwar Rimi, su gaba ɗaya faɗowa ake. In yana haka ya zai tafi ruku, in ya ce Allahu akbar zai ka ji shi pop a ƙasa. Za mu iya koya ne ai. Kaga ce sallar masu training ne. Daga tsayin ya ce Allahu akbar sai ya faɗo ƙasa pop. In kai musu magana ce aka ce ya khairuna lil azaqani. Shi to wannan shine ya khairuna lil azaqani. Ta saba da sallan da Maliku ya koya mana. Wanda ya samu ta dabun nan. Saboda haka nan abin da ake magana a fili ko ba a fili ba, ya zama kada yadda ka yadda sai liman ya yi Allahu Akbar, to ka yadda sai ya gama aikatawa da ka aikata. Hey. Liman ya ɗaga da sami Allahu liman hamidahu, to kai kuma za ka ɗaga da rabbana wa lakal hamdu. Liman ya samu yi musharaka da kai. A nan kana tsaye ne za ka ce rabbana wa lakal hamd. Ala ba rabbana wa lakal hamdu ba, a hamdan kathiran tayyiban, ka gama tsayawa. In kana sallah kai kaɗai za ka ɗaga da sami Allahu liman hamidahu. Idan ka gama tsayawa shine a tsaye za ka ce rabbana wa lakal hamdu, tunda kai kaɗai ne. To amma liman yanzu ya ɗauke maka sami Allahu liman hamidahu, ya ɗaga da sami Allahu liman hamidahu, to mamu su kuma sai ya gama tukuna, kai kuma sai ka tashi da rabbana wa lakal hamdu ka gama tsayawa. Allah ba shi daga nan In kana ƙara sai ku ƙara. Shi liman yana nan jiran ka. Tunda shi ma zai biyo saboda don ku tafi tare. Ina fata kun ji. Aiki ana son mutum ya yi aiki bayan liman ya yi aiki. Kamar yadda ake son sai ya faɗi za a faɗi. Sai ya faɗi za a faɗi. To ai bai kamata mu dinga mu yi dinga misalin kamar koyar da wasa ba. Ko wasa idan coach na nuna muku yadda za ku yi sai ya gama yi. Ko ka iya ba za ka yi ba. Ko coach ne dan uwansa ya shiga cikin filin inda yake ba su training gaba ɗaya, sai coach ya gama yin nashi sannan kai ma za ka yi. Dole idan yana yi ka kalle shi. To kaga haka nan liman sai ya gama aiki, ya gama magana da aiki, sannan kuma ku ɗauko da magana da aiki ku taho. Amma ba za ku je kuna jiran shi ya gama magana sannan sai kuma ku yi magana, amma aiki an yi tare. Shi nake son ce. To kullum an ɗauko guda sai a yi shi haka. Domin yanzu misalin ga kadara za ka ga ta sakamakon rashin yin kabbaran da a ce za ka koma ka kalli mutane na sallah ba sa kabbara. A zuci ake. Kuma da dama sun yadda haka tunda za ka leɓe mutum kif. Ta ake sallah. Kuma ba dama ka kira Allah leɓenka bai motsa ba. Tunda haruffa ne da akwai ai sun kasa ko karatu, akwai kira'a samita, akwai kira'a mutaharrika. Kira'a samita ta fi sauri, kaga zaka duba yanzu ka karanta littafi gaba da ma zuci. To ba in karatun Qur'ani ba a karanta shi da kira'a samita. La budda bi taharrukil lisan. Ana sanin ai ɗaya kuke gane annabi yana karatu da bugun gemunsa. Za ka gemunsa na haka fa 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 fa. Don da yadda za ka kanta gemun ka dole haɓaka ta ƙasa. Ba ita ce take juya harufan ba. Akwai harafin da yake a leɓe yake, akwai harafin da yake a ɗashin harshe yake. Lamun a ɗashin harshe ne al, ha'un a can ciki yake, wasaɗul lisani, amma mimun ala shafatai ne yake. Dole ka motsa leɓe. To amma da dama in ka zauna haka za ka ga ana sallan na sululu. Ba a komai. In an yi sallan kuma an gama, misali aka zo wajen tasbihi, sai dai wani dinga ƙirga yatsunsa. In ya ƙirga ma kawai, amma leɓensa shiru, ba dama ka ce subhanallahi, subhanallahi, ba'un a leɓe yake. Dole sai ya haɗu ba subu hanallah. Dole sai to ka dawo alhamdulillah, alhamdulillah, amma ya shiru. To da ba tasbihi kake ba. Tunda sunan Allah sai ka matsale. Allahu akbar, akwai ba'un a ciki. La haula wala quwwata illa billah, akwai ba'u. To ballantana akwai wasu landomma, ba yadda zaka kira domma sai ka yi nuni da bakinka. La, da wawun la hau, wawun shi ma laɓe yake. An kuwa kada ta la haula wala quwwata illa billah, to kaga wannan dama Bahaushe yana da matsala akan wawu. Ko an kana binciken masu haruffan Hausa, to akwai matsala, bai da wawun sosai la hau. Wawun dole baka kiran wawun sai leɓe ya nuna. To kuma inda ake irin wannan tajawidi ba a yin sa a jarida, ba a yin sa a kaza, ana yin sa ne alqur'ani. Allahumma illa akan ce ana son a yi shi a hadisi ba. To kan ku tasbihi min babu aula. To haka. Amma don ka ce Allahu akbar, wannan ba kai komai ba. Ba matsala, tunda in ba wancan sirrin za a koma. Sai dai ba sai ka kwalla da ƙarfi ba.
Amma don ɗan uwanka ya ji ka ce Allahu akbar, ma matsala. Kaga misali inda asiri ne, ya ma aka yi annabi ya ji wanda ce hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi. Ai kaga sai da ya ji shi haka. Sannan kana duba da za ka tara bayanan akan irin wannan, ka dubi inda aka ji Abubakar in ya karanta Fatiha, ina ga a sallar magariba ce ko? Inda a sallar magariba in ya karanta Fatiha sai a je ya ɗan yi shiru Fatiha, wani matsa. Ya kasa kunne sai ji yana ƙara rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Aya ce ai. Kaga in ba don abin ya fito ba, ai kaga ba zai ji ba. Ai isa zaka ai in ma misalin mutum ba za to ka kalli yadda liman yake, zaka ga yadda abin na isa kaga ba a sa liman sai wanda ya goge. Har da safe nake ce muku ka dubi lokacin da annabi da ilage kafin komai kowa ya yi lage. Kuma har suna lura ga ta inda ilage. Lokaci guda duk sahabbai kawai kowa ya lage. Na'am, ina muke? Eh? Walhamdulillahi rabbil alamin ko nan ne muke hamdan tayyiban mubarakan fihi. Ga inda da wancan magana. Kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Yadda Ubangijinmu yake so da yadda ya gamsu da shi. Wa kama yanbaghi likarami wajhihi wa izzi jalalihi. Kamar yadda ya dace da girman fiskansa da buwayan buwayarsa. Ghaira makfiyin wala makfurin, wanda ba zai ishe mu ba. Mai yawa wanda ba yi da a ce iyakacinsa ya isa, haka ba maganan a yanke a bari. Wala muwadda'i, ba na ban kwana ba, wala mustagana, ba wadatuwa an rabbana. Wa nas'alullaha an yuwazzi'ana shukra ni'matihi. Ko a ce an yuza'ana, wa nas'alullaha an yuza'ana shukra ni'matihi. Wa an yuwaffiqana li ada'i haqqihi. Wa an yu'inana ala dhikrihi wa shukrihi wa husni ibadatihi. Wa an yaj'ala ma qasadna lahu fi hadha alkitabi wa fi ghayrihi khalisan liwajhihi alkarim wa nasihatan li'ibadihi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala khatamil mursalin Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Allahumma amin. 140 an gama, kai ko za ka dawo da mu baya. 140 can baya ne. 43. Agaji ake nema, Allah ka yi mana agaji wurin. Faɗo? Eh? Ƙala. Shi ne na gan shi 143. Daga ƙasa? Yawwa. Faɗi me ya ce? Wala?
قال بعض السلف.
A to bai riƙe ruban dai daga ƙasa ne. Eh? Ko 100 ne ko? Ba 200 ba. Kai, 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 ina. Da 43 ko? Na gan shi yanzu. 100. Ai biyu ne nake duduba. Qala ba'du salafi, me matsalar? Gaba ɗaya ko matashin magana. Ma amara Allahu bi amrin illa wal shaytani fihi naza'atani. Kai, ya kyauta. Kaman kana mana nasiha ne. Allah bai taɓa umarni da umarni ba sai shaiɗan yana da ra'ayi a ciki. Ka gane ko ba wani umarni na Allah da shaiɗan bai sa abu na a ciki. Naza'atani. Kamar misalin aka ce, idan liman ya za a yi kabbara, wani sai iya zuci.
Wani sai ya ƙwalla da ƙarfi. Wanda yi a zuci na shaiɗan ne, wanda ya ƙwalla da ƙarfi shi ma na shaiɗan ne. Waye daidai? Na tsakiya. To duk wani ibada da ka gani sai kaga shaiɗan yana da naza'ata ne. Ai isa idan ka zo kullum ka kalli naza'ata ne tukuna. Amma in ba haka ba yanzu ka wa imma ka zauna nan ma ya isa, wa imma ka wuce iyaka. To da wanda ya zauna kafin a kai, da wanda ya tsallake iyaka duk ba su da shi. Wanda ya tsaya tsakiya shi ne. Sai da an yi haka abin da naza'ata ne na da ja guda biyu. In ma tafari wa in ma ya sa mutum ya sakaci har ya zama babu. Haka ce a yi tasbihi ya shiru. Wannan na shaɗan ne. Ko kuma ya kama subhanallah, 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 subhanallah. Haza kaga ta tsallaka ifradi ne. Da wanda ya yi a zuci bai motsa laiɓe ba, da wanda ya ƙwalla da ƙarfi duka ba su da shi. Wanda ke da shi wanda ya tsaya tsakiya. Kullum an ce kai kaza ai mako makuli. Wa imma ila mujawazatin ko dai tsallakewa wa hiya al-ifratu. Shi shaidan har ka tsaya a baya ba yadda aka ce ba, ko ka tsallake ba yadda aka ce ba, bai damu ba kowanne kai kai nashi ne. Wanda i baya ba irin yadda ake so ba nashi ne, da wanda i kaza ainihin ya tsallake shi ma nashi ne. Kamar misalin da aka ce a yi kabbara bai ɗaya, wanda i maza ya ce Allahu akbar, kaga Allahu akbar ya dai bata abin da ya bata na haruffa, kaga wannan na shaidan ne. Wanda ya bari sai da aka gama ya ce Allahu akbar, ni wannan shaidan ne. Ka lura ana cewa limamai, duk da limamai na da na ƙasa, ana da iyakan na ƙasa, ba a kabbar sallah sai an gama sahu kaf, layin gaba sun gama, na biyu, na uku, na huɗu, na abin nan, mata kaf su mai da yaransu sun shiga sahu gaba ɗaya. Kasancewar irin yanzu yadda sallah ta zama baƙuwa, ya kamata a ce bayin Allah wani ya bi daga bayan alwala wurin nan gaba ɗaya tarkato kowa. Ai kaga ko da mutum ne ya zo zai ɗauki wani abu, in ya ga ana tattara mutane zai ce kai za a gan shi. Sun shigo kaf, mata a tafi lungu-lungun nan da menene, saboda sallar nan ta zama baƙuwa. Wancan karatun ba da al-islamu garibi malam faqad sara gariban ada gariban. Ana dai zuwa makaranta ne, amma mutane ɗalibai ba su damu da sallah ba. Ba a koya musu. To karatu ne da za a je in islamiyya ne 12 ake tashi, kaga maganar sallah sai a gida in an yi. In yamma ne sai wajen 4 za su, kaga ba magana sallah. An kai masa magana sai ta sun yi a gida. In za su je uku, sannan malaman suka duka su ma ba sallar ta dame su ba. Za ka ga ana alwala za a yi sallah, malami sai ya buga kekensa ya wuce, ko ya buga mashin ɗinsa ya wuce, ko ya sa motar sake ya tafi, shi ba zai sallah ba, yana da uzuri, da Allah ko ya yake ne ko min afuwa zan je in yi kaza. Kaga yara ma duk wasu haka za su yi. Da yammacin nan in aka zo za ga mozami a ofis ake sallah. Sai nemi abokinsa wanda suke ɗasawa inda ake hira, ce mai sallah, mai jam'i, mai jam'i, sai su sa dadduma su. Ko an yi masallaci a makaranta sai ka tadda masallacin ba a zuwa sallah. Wanda ma za a ce to makarantar da ta kai girman har da masallaci kenan. Makaranta a baranda, ina za a samu wurin masallaci? Dole makarantun mu a yi masallatai. Ko boko ba ana masallaci ba, sai ga an damfara masallaci illa ba a raya shi. Kuma a wannan wuri din sai an cire ga liman. A boko ai ba sai an samu ku liman ba, har aka yi muku masallaci an gama taimakon ku. Ina malaman addini? Kai ba ma sai lalle wanda aka ɗora, in aka samu yan IRK shargalle ne wanda suke da boko masu addini, ku shigo kuna yi masallacin mana.
Da ku i kamata ku yi taro sisi ku gina, ku ɗebi wuri a baku ku gina, to gwamnati ma taimako masallacin. Sai kaga yara ne suke zuwa suna sallah. ‘Ya'yan masu addini su ne za su taru su yi sallah, wani ya yi, wani menene, in an ban sun yi mutane ma magana ce kai ba ruwanka da ni. Ko su yi sallah ko kas su yi sallah, malamai sallah bata dame su ba. Kai akwai matar da ta ce wa malamanta da Allah yanzu a dinga sallah da yamma da a haɗu da malamai da wane ne. Malaman nan suka ce to nawa zaki ƙara mana albashi? Mu koyarwa muka zo yi. Ba zai yiwu ba mu koyar sannan mu tafi mu yi wahala kan yara. Kuma duk kusa haka yake. In ka ga malaman nan ka to kila dama yaranka ne. In yaranka ne dama ƴaƴanka ne. Wannan kawai an san halinka, an san menene ɗinka, kuma sannan kana fata kai ka koyar da su kuma kana so su ɗora a kai, to shine za ka zama su ma sai ka rufe ido. In ba haka ba yaran naka ne za ka sun koma ofis sai zaman su. Sai ka je ka kunga ce sai ya za a haka yanzu wani kaman ka kai ne za ka yi kaza. Ya zo ya zauna ba ruwan shi da yaran, sai an ce kai ka yi kaza, kai ka yi kaza, kai ka yi kaza. A haka wani sai ya fito ya ce baka isa kaza ne ba, idan aka da kila kai hedimasta ne ko kai menene ne. To don haka zaka ga sallar ta zama abun da ta zama. Kaga dole a ce kyanta, eh lallai sai an bugo can, an bugo nan, an daidaita sahu. Sannan ka ce to an gama daidaita sahu. Kamar in ka ce ku shirya ɗinan ma'ana kowa ya riga ya gama shiga layi. Ko nitso. To a lokacin na ya kamata in an yi kabbara a ji ta bai ɗaya. Amma a lokacin sai wani daga baya ce Allahu Akbar, wani can ya ce Allahu Akbar. Burwatsai wanda har arnan duniya sun koyi sahu da sun koyi abu bai ɗaya a hannun musulmai. Ba su san shi ba, amma musulmai suka zo, ya Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa. Allah na rantsuwa da sahufa, wasafati saffa. Ina rantsuwa da su, komai tsayuwar su bai ɗaya, kalmar su bai ɗaya, tafiyan su iri ɗaya, ba sai an dinga samu hatta aka ce mutumin da kullun juninsa daga baya zai zo, sai Allah ya jinkirtar da shi gobe kiyama. Ana ta ɗiba mutane a kai aljanna, ko zai je aljanna. A ɗiba a kai aljanna, a ɗiba a gama kwana da kwanaki, wata da watanni shi yana jira, sai a ƙarshe ƙarshe ya zo a sashi. In ma zai je aljanna cikin mutanen kirki kenan wanda za su je aljanna, sai daga baya zai shiga aljanna. Amma saboda izgilanci 'yan zamani suka ce, Allah ya gafarta malam, zan dai shiga aljannan ko? Ce eh, to shi kenan ne ba sai na zo ba. Sai ba zai zo ba. Tunda dai ai annabi bai ce ba zan shiga aljanna ba gaba ɗaya ko? Ya ce zan shiga aljanna, illa ya kace daga baya ne Allah ya kai ni. Na shiga daga baya. Shi ya ɗauka ma zai je aljanna. Wato istihza'i da ake wa addini, ba a ɗauki addini bakin komai ba, ba a ɗauki malaman addini bakin komai ba, su ma karan kansu malaman sun zubar da mutuncinsu. Tunda ba aikin da duk wanda ya tsaya yana aikin Allah sai Allah samu masa kwarjini. To su ma sun zubar da mutuncinsu, su ma ba yi suke ba. A ce maka ana gyara yara, ana gyara kaza, ka ce ni ina da uzuri da Allah ya bani uzuri in tafi. Yaran nan ga sun yamama. To saboda haka nan ifrat tafaridi wanda i daga da sauri wannan na shaiɗan ne, wanda i bari sai daga bayi shi ma na shaiɗan ne. Ka yi abu lokacin da ake yin sa. Shine ya ce ainihin imma ila tafaridin wa imma ila mujawaza wa hiya al-ifratu wala yubali. Shaiɗan bai damu ba duk wanda ya samu yayi daidai bi ayyihi ma zafira. Ko dai ya samu mai ainihin daga baya mai lalace wa imma ya samu mai zaƙewa don nashi ne. To ya ishe ka. Alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.